Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, kun ga wani abu DW ta ɗora. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗaga darajar mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata a zuwa sefa 42,000, kwatankwacin naira 112,000 a kuɗin naira na Najeriya. Nijar fa ‘yan uwa, mafi ƙarancin albashi a Nijar, mafi ƙarancin albashi. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan mulkin me amfana mana? Eh? Me amfana mana? Su kuma Nijar ga amfanin da ya fara zuwan musu. Waɗannan ruɓaɓɓun mutanen me amfanin su akan kujera, me suke yi? Daga su sai 'ya'yansu da matayensu, su kaɗai suke amfana da wannan dimokuraɗiyyar. Mu ko ba abin da muke amfana da ita. Wannan ne kamata a ce hankalinmu ya kai a Najeriya, mu gane me muke ciki, mu zo mu ceci kanmu, amma abin takaici ba abin da ya damu matasan Najeriya. Kowa ka duba account ɗin shi, in ka je Facebook, banda maganar masussuka ba abin da ake yi. Shi kenan, sai maganar siyasa. Ɗan siyasa nan ya taimake ka, ya ɗauki 20,000 ko 30,000 ya baka, amma kai ka je ka ga yadda yake rayuwa a gidan shi, ka ga abincin da yake ci, baka isa ka ci abincin da yake ci ba, baka isa ka hau motar da yake hawa ba, baka isa ka yi kwatankwacin rayuwar da yake yi ba. Sun kwashe dukiya, sun rasa yadda za su yi da ita. Sun je suna ta narka kansu a ƙasashen waje, suna zuba jari a manyan kamfaninnika. Suna daga kwance ana kawo musu, ana biyan su da dala. Suna ɗiban matansu suna tafiya shaƙatawa wasu ƙasashe in sun yi hutu. Kai kuma fa ba su amfana maka komai ba. Abin takaici, yar 20,000, 10,000, 50,000 da zai ɗauka ya baka, an maka haihuwa, za ka yi aure, ba ka bata da lafiya da ƴar ƙarya ƙarya ita kake gani. A kanta kake ɗaukan makami ka ce za ka yaƙi ɗan uwanka talaka wanda da kai da shi duk kanku victims ne, amma ka kasa ganewa. Shine kullum kiran da muke wa matasa: ku gane su waye suke mulkar ku, ku gane me ake muku a mulkin, ku gane ya ake rayuwa. Da yau Nijar tana nisa da mu Najeriya. Yanzu wannan nan da wata 3 wannan ƙarancin albashin 42,000, sefa 42,000 a 100,000 da wani abu yana zagayawa. Kafin wata 3 za ku yi mamakin ci gaban da za a yi da buɗewar da za su ƙara yi. Tunda wannan ƙananan ma'aikatan su ne, wannan ƙarancin albashin ma'aikatan su ne rayuwa. Yanzu kasuwa za ta ɗaga, yanzu kasuwa za ta ɗaga, siye siye zai ƙaru, yanzu yunwa za ta tafi. Maganar gaskiya, maganar gaskiya. Kuma muna zaune a Najeriya muka ga sun kawar da mulkin nan, sun kawo wani, gashi nan ya zo yana canza musu ƙasa. Yanzu jiya aka kara hoto a gidan nan, Madagascar ma haka ta yi, tana korar shugaban sai gashi su ma sun zo sun kira Rasha kusa da su. Amma mu ba abin da ya damu matasanmu, ba abin da yake ɓata mu rai irin wannan, banda magana aƙida ba abin da ake yi a Facebook. Ita kaɗai ake tattaunawa in ka je. Masu kara nan da masu kara nan. Gaba ɗaya su malaman daman mutanen gwamnati ne, aikinta suke yi, da gangan ma za a sa musu su dinga ɗauko wannan zage-zagen da kafirce-kafircen don a yi ta musu a daidai lokacin ita gwamnati ta ci gaba da ɓarnarta, ta biya wa Isra'ila da Amerika buƙatarta. Ya ilahi, yaushe za mu tashi daga wannan baccin, ‘yan uwa? Yaushe za mu waye ne? Yaushe za mu san me muke yi ne? Eh? Yaushe za mu san me muke yi? Magana gaskiya, akwai damuwa, wallahi akwai matsala. Akwai gagaruwar matsala a tare da mu, wallahi akwai matsala. Shine gaskiya, muna cikin damuwa. Kowa yana zaune, sai dai lokacin mai hankali yake tunanin Allah ya kawo mishi ɗauki, da wanda yake tunanin kuma wannan actor na fim ɗin shi ma ya samu ya fito. In aka ji wani yana da azama yana magana, a gajiran shi ake ya fito ya zo ya zama shi shi kaɗai yana iya make mutane sama da 50,000. Wasu kuma in yi magana a su mu dinga ganin ina sojoji suke. To Allah ya kyauta.
Wannan labari da na gani, wannan gidajen jaridu da dama sun kawo, musamman na ɗauko Turkiya da su ma sun kawo labarin. A jiya gwamnatin Nijar ta amince da duk ɗan ƙasa da yake aiki a bashi mafi ƙarancin albashi, shine kuɗinmu na Najeriya naira 700,000. 700,000, inda ake ta fama a ƙasar nan tamu a biya albashi ƙasa da 70,000, an kasa biyan al'umma. Amma su can daga sanarwa har gwamnati ta yi doka kuma duk wani ma'aikaci duk ƙanƙanta shi za a bayi sama da 100,000.
To jama'a, mu ce Nijar ba a samu ci gaba ba sabida son rai, a ce Nijar suna cikin wahala. Mu fa Najeriya muna da fetur, ana fidda shi sosai, muna da gwal, mun abubuwa da dama, ga kuɗin shiga, ga kaza, ga kaza, ga tallafin ƙasashen duniya, amma an kasa ba wanda zai yi wata kullum yana zuwa ya aiki, an kasa ba shi 70,000. Amma su yau an yanke hukunci duk da abubuwa da dama da gwamnati take tallafawa. Allah ka kawo mana sauyi a ƙasar nan tamu, ko irin sauyin na Nijar ne, domin wallahi Nijar an samu sauyi. Yanayi ne dai na in an samu sauyi kafin abubuwa su warware, wasu kan samu yanayi na rashin haƙuri da jurewa, amma idan an gama saita komai, komai ya daidaita, ina kuma sai daɗi, sai daɗi. Allah ka daɗa ba wannan gwamnati kariya, Allah ka ci gaba da riƙo da hannayenta, Allah ka taimaki wa'innan maƙota namu wanda mu da su ɗaya ne. Duk abin da ya same su na farin ciki wallahi ya same mu, duk abin da ya same su na baƙin ciki ya same mu, domin sun fi mu kusanci akan mutanen kudu da ƙasar nan, domin su ƴan uwanmu ne, jini ɗaya, auratayya ɗaya, komai namu ɗaya. Turawa ne suka zo suka raba mu, suka ce Nijar Najeriya, suka haɗa mu da wanda ba mu da alaƙa da su ta komai, yare ba ɗaya ba, al'ada ba ɗaya ba, komai namu ba ɗaya ba, aka ce su muke ƙasa ɗaya, inda muke da komai iri ɗaya, aka ce su kuma ba ƙasa ɗaya muke ba. Allah ka ci gaba da haɗe kan al'umman manzon Allah duk inda suke, masha Allah.
Assalamu alaikum. Yanzu nake gani yau kotu ta ƙara zama da an fito da Nnamdi Kanu kotu gurin shari'a. Amma abin mamaki, ya ce ba son kowane lauya, shine zai zama lauyan kanshi da kanshi ya kare kanshi. An ce san da suke kare shi, ya ce duk kowa ya matsa ya ba shi guri. Wani kuka fahimta a nan? A kuma ƙarshen zance, ƙarshen dai zancen shine kotu za ta ce an ba da shi. Shine abin da IPOB suka yi ran nan. Wannan shine kaɗai karatun da gwamnatin Najeriya take ganewa. Wannan muna gaya muku, na ƙara faɗa, shine kaɗai karatun da suke ganewa. Banda irin wannan karatun ba wani karatu da zaka biya musu su gane. Babu shi, babu shi. Saukar da kai, kyautatawa, adalci, lislama, gudun kar a ce an tada fitina, duka ba shine damuwarsu ba. Saboda motsin da IPOB ɗin nan suka yi, sun san halin su, sun san me suke so su yi, sun san me suke nufi. To, gashi an kai ga munzalin da ina jin Nnamdi Kanu, ni na fi shekara ban ji an ce an zo da shi kotu ba. Ko motsin shi baka ji. Amma motsin da mutanen shi suka yi gashi. Kuma in dai IPOB ɗin da muka sani ne, ko an sako shi bata canza zani ba. Ya ci gaba da abin da yake. Ka kalle shi kai da ganin shi ka ga jikin shi, ka san ba wahala yake sha a prison ɗin ba ma. Shi ma zaman yanci yake, yana ci gaba da bada umarni dai ga ƙungiyar shi. Shi yasa ba abin da ya fi adalci daɗi. Da a ce su kansu gwamnatin Najeriya adalci suke yi aikata mutane kafin ba abin da zai ruɗa su, amma da yake ba adalci suke aikatawa ba, kullum a tsorace suke. Duk wani motsi ba su yarda da shi ba, saboda sun san zaluntar mutane suke. Kuma mune musu albishir, duk tsoron da suke ji ba zai iya kare su ba. Tsoron su, duk wata dabara da za su yi tunani ba ta iya fitar da su ba, ba ta iya fitar da su ba. Wannan lokacin muna gaya musu, na ƙara gaya musu, Tinubu, gwamnoni, ministoci, wallahi ba ƙarnin zalunci ba ne, lokacin ne na tsizgewar zalunci. Ba a ma komai ba tukun, za a yi, za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Azzalumai tun suna neman yadda za su yi su tsira da mulki, za su haƙura su koma ya za su yi su tsira da dukiyarsu, ita ma za su haƙura da ita, za su koma yaya za su tsira da rayukansu. Shi suke nema su tsira da shi, shi ma ɗin zai gagara.
Wannan labari da Isra'ila da yaranta. Isra'ila dai ta bayyana cewa ta yi banning ɗin, ta soke wannan runduna da Abu Shabab yake jagoranta. Wannan runduna da ta samu horo da ƙarfi da taimako na ƙasashen Laraba, wanda an tirenanta runduna-runduna musamman a ƙasar Siriya. An zubo su sosai da kudancin Rafa da wasu yankuna na Misira. An ɗebi 'yan daba wa'inda su daman sun ƙware wajen ƙwace da tare Al'amura da za a tallafa al'ummar Gaza. An tanadi dai 'yan daba na gaske, an ba su training da manya-manyan makamai da kuɗaɗe masu nauyi domin su zo su lalata zaman lafiyan Gaza, ya zamo sun haɗa yaƙin basasa a garin Gaza. To amma cikin taimakon Allah, yaƙin da zai zamo shi zai tarwatsa wannan yanki, shi zai jawo 'yan uwa su kashe 'yan uwa. To cikin taimakon Allah, dakarun Hamas suka fahimci abin, kuma suka ringa bin jagororin, suna musu ɗauka amarya, suna zuwa su hallaka su, wanda sai da ta kai ta in taimakon ya zo sai ya faɗa hannun Hamas. Hamas sun samu manya-manyan makamai da manya-manyan kuɗaɗe ta dalilin wa'innan mutane. Ƙarshe dai yanzu Isra'ila ta bayyana cewa wa'innan 'yan daba ne, mutanen banza ne, sai tura musu abubuwa take, ƙarshe hannun Hamas yake faɗa. Don haka ita ta soke su ma, ita ba ta ma yaranta ne daman ta ƙirƙira, yanzu kawai ta soke su, babu su, kuma duk abin da ta ga sun yi to ita ma za ta iya yaƙar su. Ma'ana dai abin da suke so su yi musu sun kasa. Yanzu dai ɗan da ka rena ka koyar ka me, yanzu sun barranta da su. Duk da daman gaskiya ƙarfin su babu, an riga an kashe shugabansu, an kama manyan da an bige, sauran kuma an kakkame, wasu kuma da suka rage suna nan a ɓoye, tunda iyayensu ma nuna su suke. To wannan nasara da Allah yake taya wannan runduna ta da ta tsaya wa bayan Allah nan, ta tsaya wannan masallaci mai girma, masallacin Ƙudus, wanda duk wannan fafutukar da ake a kori Yahuda ya zamo ya dawo hannun al'umman manzon Allah. Falasɗina sun dawo iko da wannan yankuna musamman masu tsarki da ya zamo alƙibla ta farko ga al'umman manzon Allah. Allah ya ci gaba da ba su nasarori akan wa'inda yake ba su, masha Allah.